Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon littafin da za mu kasance da ku mai suna Makauniyar Hanya na marubuciya Hauwa'u Lawan Mai Turare, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada, duka a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai farin jini kuma nan ba ɗaya, wato Hausa Top TV, wanda muke kawo muku karatun littattafan Hausa domin nishaɗantar da ku da kuma faɗakar da ku masu sauraro, duka a cikin wannan shiri da yake nishaɗantar da ku mai suna Harshe Na. Kuma masu sauraro, a bayan mun tsaya ne a inda likita yake ƙara jaddada Fauziya kan cewar yana santa, yana ƙaunarta, yana kuma fatan ta zama abokiyar rayuwarsa, sannan kuma ya alƙawaranta mata cewar shi zai aure ta, zai kuma karɓi ragamar rayuwarta, saboda shi musulmi ne, musulmi na ƙwarai, ya kuma yi imani da ƙaddara kyakkyawa da akasin haka, zai kuma riƙe ta da kyau, zai kuma gatanta su daga ita har Usaina, kamar yadda kowane managarcin jagora zai gatanta na ƙasa da shi. Ya ƙara da cewa fatansa har kullum Ubangiji ya bata lafiya, lafiya mai ɗorewa. Fatansa ta bashi haɗin kai, ta ringa saka salama da haƙuri a zuciyarta, tunda dai za ta ji daɗin rayuwa a gaba, za kuma ta zama kamar kowace mace mai yanci a doron ƙasa, tunda dai Allah yana tare da mai haƙuri bare wanda aka zalunta. Ta kuma daina yanke ƙauna ga rahamar Allah, tunda dai Allah Arrahimu ne. Ya ƙara da cewa ta ɗauka cewar shi tamkar bawa ne a gare ta, ita kuma uwar gijiya a gare shi, yanda za ta yi yadda take so da shi. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Wani tattausan murmushi ya subuce mata, ta saka hannayenta guda biyu ta rufe fuskarta saboda kalamansa sun shammace ta, sun bata mamaki kuma ta ji nauyinsu. Ya ce, buɗe idon ki Fauziya, ki kalle ni, ki yarda da duk abin da nake cewa, ni ɗin nan wani ɓangare ne na rayuwarki. Ta janye hannayen nata hankali, ta sunkuyar da kanta kas, tana matsa yatsun hannunta guda biyu. Cikin taushin sauti ta ce masa, koyau wa'adin nawa ya cika likita, zan isa lahira ina mai farin ciki guda biyu. Na farko zan riski Ubangiji na salin alim, ina mai kyautata zaton rahama gare shi, sannan zan bar duniya ina mai farin ciki na bar ta ina da masoyin da ya isa a so shi, irin masoyin da zuciyata ke so, sai dai kaddara da nisan kwana su ne suka shiga tsakanina da shi. Zan yi addu'ar Allah ya sa kai ne mijina a aljanna. Yayi saurin zabura ya ɗaga mata hannu, yanayin fuskarsa ya nuna irin yadda zuciyarsa ta tunzura, ya ce, na roƙe ki dan Allah ki daina irin wannan kalamai. Idan da kina zaton idan kin yi su kamar ke kaɗai ya shafa, to ba za ki jawo asarar wasu ɓangarori da dama ciki har da ni, ko da ban mutu ba, tunda mutuwa sai kwana ya ƙare. To in kin tafin za ki bar ni da wani irin mummunan tabo, taban da ba zai warke ba har sai lokacin da ni ma nawa wa'adin ya cika. Da rausayar da kai gefe, fuskar ta ɗauke da wani gajeren murmushi, murmushin da ya karrama ramammiyar fuskar ta, ta ce, to ina ma abubuwa da yawa za su faru. Ai zan bar Hajiya da jimami, zan bar ta da ɗawainiyar Usaina a lokacin da ƙarfinta ya riga ya ƙare, ita ma abin da tafi buƙata a halin shekarunta kulawar ce. Sannan zan bar Usaina cikin duniyar da za ta rayu tana mai kukan tushe da usulin rayuwarta, tana mai zubda hawayen ta rasa nasaba mai kyawu, ta rasa so da kulawa ta iyaye guda biyu. Idan ta yi imani ta tausaya, idan ta tuna da ni ta yi min addu'ar fatan alheri, idan kuma ta so ta kasa kallon yadda ta zo duniya, balle ta yi min uzuri da kaddara ce mummuna wacce ta zama rubutacciya gare ni da dukiyata. Likita, ina za ka da miskiniya iri na? Ta girgiza kai, fuska cikin murmushi ta ce, za ka fi dacewa da kammalalliyar mace mai usuli, mai lafiya, mai nagarta, amma kulawar da na samu ina mai godiya. Ubangiji ya albarkaci rayuwarka, ya yi maka tukuici da mar'atar saliha, amma ni ka ajiye shirgi na, tawa ta riga ta kare, wa'adin kaɗai nake jira. Likita ya ji tamkar an sa igiya an ɗaure masa harshensa, ta yadda ya kasa furta mata komai saboda nauyin da harshensa ya yi. Illa ya bi fuskarta da kallo, ya rasa abin da yake nazari a kanta. Lokaci mai tsayi ya motsa kamar zai tashi, ya ji kafafunsa.
Sun masa nauyi, sai koma ya zauna, amma duk gabansa sun sage. Sai dai ya yi huci a sarari mai zafi ya ce, "Shikenan, Allah baki lafiya, amma ki riƙe a ranki lalle ni kuma zan baki mamaki, zan sanya ki dariya har sai kin riƙa dakatar da ni. Zan tanadi abubuwa muhimmai saboda jin daɗin ki. Na rasa wasu damarmaki da yawa a rayuwata. Ina fatan na cike tare da ke. Ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri, Allah na tare da ke, zaki sha mamaki. Yanzu dai zaki kwanta ne, zaki yi bacci don ki huta. Ya kamata a ci irin wannan lokacin ma bacci kike yi, amma na zo na tsare ki da surutu." Ta girgiza kai da cewa, "Hira da kai ba abin banza ba ne. Abubuwan da suke tuna min wasu bururruka na da suka zama shafa labari, sannan ɗan sabon da na yi da kai nan takaitattun lokuta sun sanya ni nishaɗin da yawan rai ne kaɗai ya kawo ni zamaninsa. Ba zan ce komai ba, sai in ta roƙon Ubangiji a cikin abin da ya yi saura a gare ni na lumfashi da ya albarkaci rayuwarka albarka mai girma, in kuma roƙe ka idan ba za ka damu ba ka bani labarin rayuwarka, saboda na san ko ba komai zan ƙaru da abubuwa masu yawa, ko da ban aiwatar ba aƙalla zuciyata za ta samu ƙarfi da ƙarfafawa." Ya yi zumbur ya miƙe tare da sassauta damuwar da ya lanyace a fuskarsa da ita. Ya ce, "Na gode da addu'a. Bacci zaki yanzu, zaki huta, sai a ƙarasa wani lokacin na zo na baki tarihi na, sai dai idan kin yi min alƙawarin wannan idanun naki ba zai zub da hawaye ko ɗaya ba." Ya tsatsare ta da idanu, ta rusunar da nata tare da yin murmushi ta ce, "Da ƙyar in zan iya yi, saboda ni kam zuciyata abu kaɗan ke tunzura ta sai ta narke." Ya ce da ita, "A to tun da haka ne na fasa, ran da duk ta samu ƙarfi a ba da." Ta langwaba kai ta ce, "Please, ai ba yin kaina ba ne, ban san lokacin da hawayen ke kubcewa ba ne." Ya ce, "Alright, me zaki ci yanzu?" Ya fara bubbuɗe kwanukan da ya gani a rufe. Ta limshe ido, "Ai kamar bana jin cin abinci, ayaba kawai zan ci." Ya buɗe yar duro da suke ajiye abubuwansu, lemo ne da su kankana, amma babu ayaba. Ya ɗauki wuƙa ya datsa mata kankana ya ce ta cinye. Sai da ta shanye ta sannan ya bata ƙwayoyin da za ta sha na wannan lokacin. Sannan ya ce, "To zan tafi, amma zan dawo yanzu lokaci kaɗan." Ta jijjiga kai, "Allah ya yi albarka." Ya yi saurin amshewa da amin, tsofi da gayya, sai faman samun albarka kike tamkar tsohuwar shekara 80. Ta ce da shi, "Ko ka mance ina gadon jinya ne kuma ana saurin amsar addu'ar mara lafiya da gaggawa?" Ya gyaɗa kai ya ce, "Na ji, kada ki ƙara cewa komai, na tafi sai na dawo." Bai jira ta ce komai ba, da sauri ya fice ya bar hannunta riƙe da haɓa ta faɗa tunani mai zurfi. Bai fi minti 30 ba ya shigo ɗakin nasa, hannunsa da manyan ledoji biyu masu yalo da baki ɗauke da ayaba manya-manya, sai tufa da kuma kankana, ɗayar kuma mai tambarin Yahuza suya kumshe da roman hanta mai ɗumi da kuma maltina guda biyu masu sanyi. Da ya shigo Fauziya tuni ta yi bacci har wuyanta ya ɗan langwabe. Hajiya ta idar da sallah kenan tana jan carbi. Ya yi sauri ya ajiye ledojin bayan ya yi mata sanni ya ce, "Hajiya, wannan ai sai wuyanta ya ciwo, a gyara mata kai mana, amma a bar ta ta huta. Ga wannan, idan ta tashi a bata ta ci, lalle ta ci roman hantar nan saboda yana da matuƙar amfani gare ta da lafiyarta." Hajiya ta kalle shi a kaikaice, zuciyarta ta jima tana raya mata abubuwa da dama da take kallon su da asigar tsantsar tausayi, amma yanzu ta canza tunaninta, ta fara gano inda tausayin likita ya yi aure ya tare. Zuciyarta ta yi sanyi da wata nutsuwa, amma sanda ta yunkura za ta gyara mata wuyan da ta ga gajeren kafafuwan da sai kwalla ta cika mata idanu, rauni ya mamaye zuciyarta. Sai da ya tabbatar ya gamsu da kwanciyar tata sannan ya yi sallama ya tafi. Bayan ya tafi ta buɗe ledojin, abin da ta gani jikinta ya ƙara sanyi. Allah sarki rayuwa, matsanancin tausayin Fauziya ya kama ta. Ga dai bikin zuwa amma kamar babu zanin ɗaurawa. Sai da ta sha bacci sosai ta tashi, Hajja ta gyara ta saboda tana cikin al'ada ne ranar. Hajja ta zuba mata da fadukan kuskus mai zafi da kuma roman hantarta, ta miƙa hannu za ta karɓa da cewa, "Aminin la baya gajiya da hidimar zumunci, Allah ya biya shi da alkhairi." Hajja ta damƙa mata da cewa da fadukar kuskus ɗin kaɗai ya kawo, amma roman hantar nan likita ne ya kashi lokacin kina barci, ya kuma ce lalle idan kin tashi a baki ki ci, ga kuma kayan lambu. Ta bubuɗe ledojin tana gani, ta yi shiru tana kallon su, kana ta girgiza kai ta kai loma guda ta abincin, zaƙin magi da romo suka ratsa ta, ce, "Allah ya biya su." A sanye, "Amin dai, amma ni ina hangen likitan nan ba tausayi kaɗai ne yake sa shi wannan hidimar ba kaɗai, har da wata manufa ta daban." Ta ɗago ta kalli Hajiya sannan ta ɗauke kai, "Tatsuniya yake, wai sona yake da aure, zai aure ni, ko ina zai kai gurguwa iri na?" Kalamanta sun baiwa Hajiya dariya, sai da ta fashe da dariyar ita ma ta taya ta tace, "To Allah Hajiya, ana aure dan a huta a samu nutsuwa daga wasu matsaloli na rayuwa, shi kuma ya ƙara wa kansa nauyi. Ni me zan iya tsinanawa a yanayi irin wannan da na tsinci duniya ta?" Hajiya ta yi shiru. Tabbas maganar Fauziya gaskiya ce, ita ɗan abar tausayi ce. Sai ta nisa tare da ajiyar zuciya. Daga ita har Fauziya sai suka fada tunani, kowa da abin da yake sakawa a zuciyarsa. To tun sanda ya iso gidansa ya yi wa kansa mazauni a ɗaya daga cikin kujerun da aka ƙawata falonsa, ya ɗauki kafa ya ɗora akan ɗaya, jiki a lalace tamkar wanda ya yi Aikin ƙarfi na yini ɗaya a duniyar rashin sabo. Kwakwalwar shi ta ɗau zafi tamkar ana mata caji da wutar lantarki. Ƙirjinsa yi nauyi har yana jin iskar da yake shaƙa ba ta wadatarsa, balle huhunsa ya samu sararin watayawa. Abubuwa biyu yake ta kokawa da su kuma dukansu sun shafi rayuwar Fauziya. Dogon nazarin da yake shine ta ina zai bi ya fita ya tsaya wa Fauziya ta nemi yancin ta wurin Alhaji Isa. Ya hanga ya hango lallai tana da yancin neman haƙƙin, duk da dai shi ma bai nuna ya gaza a kwanjinsa ba, amma cutarwar da aka yi mata a rayuwarta ta isa a raba duk dukiyar da ya mallaka a bata rabi, ba dan an biya ta abin da aka yi domin ta ba. Ya miƙe zumbur ya fara zagayen falon. To ta ina zai fara wannan aikin nasa? Wani hujjoji zai riƙe ne su zama matallafar kokensa? Zero ita ce amsarsa, domin a zahiri ba ya da ƙarfin da zai iya tunkarar wannan kasurgumin Alhaji da kwanjinsa ya ce yana nema wata Fauziya yanci. Idan kuma a hukumance zai bi, wajen hujjoji zai riƙa da za a tursasa mai laifi ya karɓi laifinsa har ma a ɗora da hukuncin? Idan bai iya kama ɓarawo ba, sai shi ɓarawon ya damƙe shi har ma ya damƙa shi cikin sarƙa. Yanzu haka Fauziyan za ta tashi a tutar babu. Duk wannan cuta da a zahiri shi ma Alhaji Isan ya san da sa hannun matarsa, kawai sai ya ji rauni, hankalinsa ya tashi ƙwarai. Tabbas an nakasta ta, an mata cuta marar misali. Ya lamshe ido, wani zazzafan yanayi ya ƙara cika zuciyarsa, da kanshi ya haikake ƙauna ce tunaninsa ya lula har zuciyarsa ta ɗauko masa hoton Fauziya lokacin tana Fauziyarta mai cike da lafiya da ƙuruciyarta. Wani irin murmushi ya subuce masa. Bas Ubangiji ya yi halitta mai tsari da nagarta, yadda yake jin ƙarfin yanayin da yake ji a kanta, ya huro iska ya hura a ƙirjinsa, yana mamaye dukkan lokutan jikinsa. Hakan na ƙara masa aminci tare da ita, kuma ya yarda da duk abin da ta faɗa masa. Bata yi kama da lalatacciya da duniya ta buɗe ido ba, ta fi yanayi da wadda kaddara ta yi wa ƙarfin mulki. Damuwar ta ɗan janye nishaɗi ya yi zaraf ya maye gurbinsa, musamman da ya hangi ranar da zai alfahari da ita, ranar da aka ce an ɗaura aurensa shi da ita, ranar da za ta zama tasa ƙarƙashin ikonsa. Kafin ya numfasa kuma wani irin tsoro mai tsanani ya ratsa shi, ya rintsa ido da sauri, baya so abin da zuciyarsa ta kimtsa masa ya yi tasiri a ransa har ya zama gaskiya. To amma idan ya tabbata hakan ne, mai zai faru? Ya zai kasance? Gaba ɗaya ya gigice, hakika mutuwa bakin takobi ce mai raba masoyi da abin sansa. Wasu gizagizai suka taso masa da ƙarfi suka lulluɓe idanunsa, sai kuma suka tarwatse suka samar da wani ruwa mai yaji mai kauri. Yayi burin a ce aikin da yi na Fauziya ya zama shine aiki mafi cimma nasara, ko da kuwa zai zama shine na ƙarshe, saboda baya so mafarkin ido biyunsa ya jawo masa asararta. Ya ɗaga hannu sama ya ce, ya Allah, ka tashi kafaɗin Fauziya, bayan ka tashi kafaɗinta ka hore min ita na aure ta, ka tallafi rauni na, ka yi mata sauyi da alkhairi mafi ɗaukaka mafi girma, ka bata afuwa da gaggawa. Idan wannan jarabawa daga gare ka, ikonka ne, ka saukar da shi gare ta. Ubangiji, ka yi mata gafara, ka ɗaukaka matsayinta, ka saukar mata da nutsuwa da rahamar rayuwa. Idan kuma wannan kaddara da sa hannun wani abin halitta, ya Ubangiji, kada ka bar shi ya huta, kai gaggawa yi mata sakayya da gaggawa. Ya Allah, ga Fauziya ta rasa farin cikinta, ta rasa ƙuruciyarta, ta rasa yancinta, kuma ta rasa duk wata dama tata, ta rasa lafiyarta akan abin da bata sa ƙarfinta don ta same shi ba. Ya Ubangiji, mu baka zalunci kuma ka sanya shi abin haramtawa a tsakanin al'umma. Allah, ka bi mata haƙƙinta, ka bata mafi girman daraja a aljanna, ka ɗaukaka matsayinta da ambatanta a duniya. Bai auna ba yana kirari yana tawassali da sunayen Allah kyawawa, yana yi yana wa Annabi salati, sai hawaye suka wanke masa fuska. Ya rinka jin ba dan haƙuri da sadaukarwa su ne suka zama tubalin cin nasara ba a rayuwar shi kam zai ɗauki gabarar ɗaukan fansa ta inda hanyar da aka bi shi ma ya bi ta nan ya rama. Amma fa dole yana jin zai yi wani abu akan lamarin nan ko yaya yake. Barista Abdulhadi ya faɗo masa a rai, take wani kuzari ya shige shi har ya kai hannu ya harbi iska, sai kuma ya koma gurin zamansa yana girgiza kai. Dole na yi wani abu, dole na nemi Alhaji Isa. Wani takaici ya kama shi da ya tuna shi shine silar komai, ya zuba tsaki mai ƙarfi da cewa zaka sani ne ai. Tunanin Barista Abdulhadi ya sa shi karsashi, ya kuma miƙewa haɗa wa kansa ruwan shayi mai kauri, saboda shine abin da yake iya sha a yawancin lokuta. Sai ya samu nutsuwa saboda rashin samun lokaci da kuma yawan aiki da rashin abokiyar rayuwa. Lokuta da yawa idan ba dogon lokaci samu ba baya bawa cikinsa muhimmanci, sai dai idan zai dawo gida dan abin da ya tsinto a hanya ya shigo da shi. Zaryar da yake da ƙarfin da yake ji yake tamkar yau ya damka Usaina ƙarƙashin ikon Alhaji Isa, ba wai dan yana jin ba zai iya riƙe ta ba, a'a, lalle so yake duniya ta san tashi ce, kuma matarsa ta san an haife ta kuma ta iso duniyar, ta karɓe ta ta riƙe duk a gabanta. Idan ta yi mata harara ko kuma mugun riko, hukuma ta shiga hararsu. Wannan ya sa shi wani kayataccen murmushi da jin dole ne ma barista ya iso cikin maganar ta yadda zai fayyace masa dukkan zare da abawa. Shi kuma ya rage nasa tun daga wuri ga waina, sai ya wasa wukarsa ya sharbi tsoka, da yake baristan ƙoshiyarsa tana kan dawo. Yayi na'am da tunanin.
Mai zurfi a hoton zuciyarsa. Fauziya yake gani da murmushinta mai kayatarwa kan jimammiyar fuskar da ciwo ya awon gaba da annurinta. Ko da ya gama zamansa da shan ti ɗinsa, kwanciya ya ɗan miƙe. A tsarinsa ya so ranar ya shiga cikin gari don gaida mama, amma lokutan da ya bata gurin Fauziya da 'yan zirga-zirga sun cinye lokacin har lokacin hutawarsa ya shige. Don haka ya ajiye zuwansa sai bayan magariba. Bai auna ba bacci mai nauyi ya ɗauke shi, ana ta kiraye kirayen sallar magariba. Ya daure ya miƙe a kasale cikin nauyin jiki, ya shige wanka ya fito tare da alwalarsa. A gurguje ya saka jallabiya ya ɗau sallah sai masallacin da ke cikin unguwarsu. Sai da ya jira aka yi sallar isha'i sannan ya fito cikin nutsuwa yana takawa. Bishiyoyin da ke cikin rukunin gidajen da suke suna kaɗawa a hankali. Zuciyar shi a sake take, ba damuwa ba nauyi, sai nutsuwa irin wadda bawa kan ji bayan ya gana da ubangijinsa. A makotan shi Aisha ce ta zage gilashin tagar ɗakin da yake, ta ƙuro masa idanu, zuciyarta ta yi nauyin gaske a kansa, ta yi ta kallonsa har ya kule. Wasu gajerun hawaye masu sanyi suka zubo mata, ta saki hannayenta sharaf ta girgiza kai. Ya Allah, kan raba ni da wannan fitinar san maso wannan ƙoshin wahalar da nake yi. Ta limshe ido, shekaru 10 suka faɗo mata. Tabbas shekaru 10 ba kwana 10 ba ne. Ya ci a ce zuwa yanzu ta saba ko ta mance, amma da yake bayin ta ba ne, yin zuciyarta ne da take tunzura ta. Ko ta yi kamar ta mance, matakar za ta yi katare da shi sai ta maimaita karatun baya. Amma shi dan mulkin ko a kafar takalminsa lokuta da dama ma bai san tana yi ba. Fauziya ta kammala cin abincin cikin nutsuwa da zurfin tunani duk akan rayuwarta da wannan sabon al'amarin da ya bakunce ta. Ta miƙa hannu ta ajiye farantin da ta gama. Hajja ta miƙe ta miƙo mata robar ruwa da gwangwanin Maltina, ta kafa kai ta shanye ta, sannan ta ɗan kurɓi ruwan kaɗan ta ce ta miƙo mata ayaba. Ta jingina bayanta da filan da aka yi mata kariya da shi tana gutsirarta a hankali. Abubuwa da yawa na ta zuwa suna wucewa cikin ranta. Sai ga Hajiya Uwani ta zo dubiya. Hirar da suke ta sha ita da yar uwarta bai hana Fauziya tunaninta mai nauyi ba, sai dai idan an ambace ta ta amsa dan firgice. Har dai suka gaji da ita suka ƙyale ta suka ci gaba da hirarsu. Sai bayan 'yan sallar magariba sosai da nisa Hajiya Uwani aka zo ɗaukar ta. Bata jima da fita ba likita ya yi sallama ɗakin nasu. Kallo ɗaya suka yi wa junansu suka gamsu da cewa lallai muhimmancin al'amari mai girma ya kulli tsakaninsu. Har bata san sanda ta saki wata doguwar fara'a ba ta ce maraba da likitan guragu. Hajiya da ke zaune kan tabarma ta ɗan kashin gida ta tashi zaune tana murmushi da cewa shaƙiya. Ya karaso cikin nutsuwa shi ma fuskar shi a sake da walwala ya ce yau sannan ki shugabar matan gidana. Ta sa hannu ta rufe fuskar ta wai ta ji kunya. Sai ya karasa ya ɗan rusuna ya gaida Hajja. Ya kimsa fuskar sa ya koma bakin aiki. Sai da ya tabbatar da lafiyar ta kuma ta sha magungunan ta yadda ya kamata, ta ci abinci kamar yadda ya so, sannan ya jinjina kai da cewa da kyau, Allah ya ƙara lafiya. Ta ce amin likita, na farka na ga hidima sai na gode ma na sa ma albarka na cewa Hajiya, amma ɗawainiyar kamar za ta yi yawa ga can ga nan. Ya ce Allah ko, to bashi ne amma za ki biya duk ran da ya dace. Ta yi murmushi ina ma ina ma likita. Ya ce ina ma me? Ya faɗa yana tsatsare ta da ido. Ta girgiza kai ta ce shikenan ma dai mu bar maganar, ina alƙawari na? Ya ce na me fa? Ba ka ce za ka ban tarihin ka ba kai ma? Ya ɗan haɗa fuska ba yau ba. Don me yasa? Saboda yau kin gaji da yawa. Ta rausa yadda kai gefe ta ɗan cilla hannu ta ce na yi bacci sosai cikin nutsuwa, na huta kuma na ci abincin da na jima ban ci mai yawansa ba, kuma idan na ganka bana jin gajiya, kuma ai ma kai ne zaka bani labarin ba ni zan baka ba fa. To masu sauraro, a nan za mu takaita, sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Makauniyar Hanya na Hauwa'u Lawan Mai Turare. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske za su aje a wannan shafin a cikin wannan ƙayatacciyar tasha mai suna Hausa Top TV. Tare da ni jagorar shirin Nabila Ali Tudun Wada, ku dai ku kasance da mu a koyaushe.
Hausa Top TV gidan nishaɗi.